Ana ta faman kuka ƙasashe na duniya, kamfanoni, manyan kamfanoni na masu dakon mai da hada-hada da cinikayya na kuka cewar abubuwa fa babu daɗi, ba daɗi, gari ba daɗi.
Ba daɗi, gida ba daɗi.
Gida ba daɗi.
Dawa ba daɗi.
Kasan idan masu abin, masu cittar suka yi kuka cewar citta fa babu, to babu, ba magana. Akwai wani abu da yake haskaka cewar nan da wani lokaci su 'yan kasuwar, tunda su suke juya duniya, 'yan kasuwa biyu ne kamar yadda muka sani. Akwai waɗanda su kasuwancinsu sai da kayan yaƙi ne, makamai. Akwai waɗanda kasuwancinsu kuma halastaccen kasuwanci suke yi, man fetur suke dako daga masamarsa zuwa ma'amfana, da kuma masu sayar da kayayyaki na masarufi, jigilarsa, kayan hatsi da sauransu. Idan waɗannan sun ga cewar hasara tana yin yawa, kana gani za su iya matsa mahukunta su yi abin da ya dace maimakon wannan yaƙi ya ɗau ɗulin lokaci ana fafatawa, ya zamto an gajarce shi, kamar yadda muke ji cewar Donald Trump na yawan hakaikaito cewar za a tattauna, Iran na neman tattaunawa, Iran tana so a zo a tattauna a kawo sulhu.
A faɗar Trump kenan.
A faɗar Trump misali. Ai wani abu hakan ike haskawa. Kana ganin Kana ganin cewar za a iya janyo nesan yaƙin nan ta dawo kusa a yi a gama?
Amma ba hakan ba ne ba. Ina da optimism, ina da wani kyakkyawan haske da nake kallo. Na farko dai, na ɗora wannan yaƙin kamar yadda na faɗa a jiya ko a program ɗin da muka yi da ke jiya, nake cewa abin guda biyu ne. Idan Trump da furucin da yi na cewa America ba za ta daina yaƙi da Iran ba, America da Israel, har sai sun cimma abin da suka kira strategic goals ɗin suka gaba ɗaya bukatunsu. Abin da yake cewa a nan shine ba za mu daina ba har sai mun tabbatar da cewa mun cimma bukatunmu, amma kuma jirwaye da kaman wanka ne. Buƙata ta Amurka da akan Iran guda ɗaya ce. Babban abin da Amurka take nema a yanzu shine ta ga cewa Iran ta yadda, ta bi, ta miƙa wuya, ta gaya wa duniya, ta yi pronouncement na furici a hukumance ta bakin shugaban addini na yanzu Mujtaba Ali Khamenei cewa mu Iran mun yadda a rubuce a yarjejeniya, mun amince, duniya ta amince da shaidun duniya cewa mun daina, mun dakatar da ƙoƙarinmu na mallakar makamin kare dangi. In yau aka yi wannan agreement ɗin da Iran a toro irin na yaƙinin gaskiya ta tabbata gaskiya ce, to yaƙin ya zo ƙarshe a yau. To sai dai inda gizo yake saƙa nan shine su kuma mahukuntan Iran a kan su yadda su bi abin da Amerika take buƙata a yanzu su in duk jagororancin juyin juya halin nan sai dai in karewa suka babu ɗayansu a duniya, amma wannan abin ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Ina da yaƙinin haka, bani da shakka, saboda ni na riga na yi imanin cewa ita Iran ƙasa ce wadda ta ɗora akan ideals na Islamic Revolution tun lokacin da aka juyin juya hali. Jagororin juya juya halin nan su Ayatollah Khomeini a wannan lokaci da su Ayatollah Ali Khamenei da sauran Revolutionary Guards ɗin waɗanda suka yi tabbatar da wannan yunkuri na juyin juya hali, sun yi rantsuwa akan cewa babu ɗaya daga cikinsu da zai yadda a nan da can da gobe da jibi da gata da iyakacin da Allah ya wa duniya suna raye a doron ƙasa a matsayin 'yan gwagwarmaya, to babu wani mahaluki a duniya da zai canja musu bukatunsu waɗanda suka ɗauka. Kuma ko su da kansu ai sun yi hasashe, kamar yadda Ayatollah Khomeini yake faɗa, yake cewa daga lokacin da muka tabbatar da nasarar juyin juya halin mu a shekara ta 1979, mun kwana da sanin mun daina bacci da idanunmu guda biyu. Wannan wata hira ce da aka yi da Khomeini a Tehran Times, duka duka sati 2 da wannan juyin juya hali da aka yake cewa kun mun yadda da cewa mun yi imani ba za mu taba zama lafiya ba a idanun shugabannin yammacin duniya ƙarƙashin jagorancin Amurka. Shi yasa muka yadda cewa mun ɗauko ɗaki ba mu sa gamo ba, amma ba za mu iya zubar da nauyin da muke ji a kanmu ba, saboda mun yadda cewa yaƙin ƙara ƙasar mu ya ɗori akan ideals na Islamic Revolution ɗin da muka yi. Don haka babu wata ƙasa da za ta juya mana alƙiblar da muka sa a gaban mu, kuma ɗaya daga cikin mu In dai muna rayu, babu wanda zai compromise akan Islamic Revolution ya bada kai boriya. To kin ga idan kika tsaya kika duba, in su akan hakan da suka yi rantsuwa suka kuma tsaya akan bakansu, a ce kuma shi ma Trump da ya furucin cewa sai sun yadda sun bada kai boriya hau, in kowa ya tsaya akan bakan shi, za a daɗe ana yaki. Amma ɗaya daga cikin abin da yasa nake ganin ba za a daɗe ɗan bajice a doro irin na yadda na kalli indices na siyasar duniya, wannan abubuwan da suke faruwa, matukar Amurka ta kalli cewa da riba da asara da take lissafa, dan yanzu idan kika duba yakin da Isra'ila da Amurka da Iran, duk wannan musayan makamai masu linzami, rocket launchers da ake zuwa a harbo rocket, a harbo wani makami, cluster bombs ne da sauran wasu abubuwa, wannan kasashen guda biyu da Isra'ila da Amurka su suka fi asara fiye da ita Iran. Na farko dai idan kika duba, suna amfani da manya-manyan sophisticated weapons Masu tsada na zamani.
masu tsada.
Kullum ta Allah Amerika tana asarar dala biliyan 1 akan yakin nan. Yau kwana nawa da fara?
12.
To kin ga idan kika yi lissafin dala biliyan 1 a duk kullun da Amurka take asara a cikin kwana 12, idan kika lissafa abin jimlata, dala biliyan nawa Amerika ta asara to date zuwa yanzu?
Dala biliyan 12.
To kuma shikenan, tunda su 'yan Iran sun tsaya akan bakansu cewa ba wani mahaluki a duniya da zai iya canja musu alƙibla akan abin da suka sa a gaba a matsayin gwadaban gina ƙasarsu, shi kuma Trump ya dage cewa sai ya hana wannan ƙoƙarin da Iran take so ta yi wa kanta gata, su kuma ba su hannu ɗin ba, babu alama za a iya tankwasa su. To dala biliyan nawa Amerika za ta yi asara idan yakin ya kai wata 6 ana yi? Shine ya kamata mu kalla abin da idan basira. Dan haka in aka tsaya aka duba, na fi ganin Donald Trump dole ya kiyaso da Isra'ila da shi sai sun yi amai sun lashe, abin ba zai dore ba. Kuma idan kika duba daga lokacin da aka ce tattalin arzikin ƙasa yana zaizayewa, ana samun asarar ta kuɗaɗe irin wannan, waɗanne hanyoyi za a bi a yi rebounding? Idan baki manta ba, kwanakin baya Donald Trump ya kai ziyara Middle East.
A murgino a murmuro?
Ake a murgino a murmuro. Kuma sai a ga ta za a murgino, ta za a murmuro din. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, zaki ga ni na yi imani Trump ba zai iya jurewa da gashin da ake masa ba. Ko a physiotherapy ya je, wata ran zai ce ku kyala kawo hunan nawa, na warke ko da ban warke ba, dan dai a kyale ni in yi tafiya. To saboda haka abu ne mai wahalar gaske. Yakin ba zai assuming in dimension din salon irin yadda yake faruwa a Ukraine da Rasha ba. Amma in dai aka duba a doron waɗannan bukatu da muka lasafta a baya, to yana da wuya Donald Trump, dan ma shi Trump idan kika kalle shi, mutum ne wanda zai yi magana yau, zai magana yanzu da safe, zai canja magana da rana, zai yanda kika san ya mai da mutum kamar yan mata, kamar yadda marigayi Alhaji Mamman Shata Katsina yake faɗa. To gaskiyar magana, a doro irin na hasashe na, bana jin Trump suna da gat na karfin gwiwar da za su tsayawata yakin nan, dan dole su duba irin asarar da suke tabkawa. Amma yana da wuya irin ta bada kai boriya hau, sai dai ita Amerika din ta amai ta lashe. Ina na akan wannan gwada ba.
To yanzu kamar a cikin abin da suke gudanarwa, sun ɗauki wani sabon salo, inda ita Isra'ila ta fara kai hari kan wasu daga cikin bankuna a Iran. Kuma wannan ƙari ne a cikin matsin lamba da su suke ganin cewar idan aka tara wa Iraniyawa gajiya, ga matsin tattalin arziki, ga yaƙi, ga kuma wancan Strait of Hormuz din, wancan kusurwar Hormuz, in an rufe ta kusurwar Hormuz, ai duk asarar ta kowa ce. Ita Iran din tana cikin asara, tunda ita ma abokanan dabinta ba za su bari ta fitar da nata ba kamar yadda ta hana su fitar da nasu.
To ai na
Kai hari kan bankuna wani sabon lago ne da ake ganin cewar zai matsi mutane matuƙa gaya, domin ɗan abin da zaka samu kai ban gishiri in baka manda, ka ɗan bada ya tsaba a baka abin masarufi, zai zo zai gagar mutane. Kuma an yi haka, ita ma Iran ɗin ta ba da bayani cewar to tunda wannan tanan kuka biyo, to muna shelantarwa da mutane duk wanda ke kusa da banki a Isra'ila to i gusa.
Ta ai wato idan kika duba, wato abin nan ne da ake kira kamar irin na masu wasan table tennis na ƙwallon kwai ake ce masa, kowane irin ƙwallo wanda za ki ga ka bugo na bugo, mun yi amfani da bat, wato ping pong diplomacy ake amfani da shi. Ka bugo mun, na bugo maka, yadda ka bugo mun yadda zan bugo maka. Yanzu wato wani abu da yake faruwa wanda duniya ba ta ganewa.
Ba dan propagandar Amerika da kasashen yammacin duniya ba ta yi wa Iran lahani, ai da yanzu Iran ta shiga. Saboda idan kika tsaya kika duba, za ki ga propaganda da suke na bannar da suke, irin bannar da Iran take yi a kasar Bani Isra'ila, ga hotunan da suke bayyana, duk da sun hana a rika ɗaukar hotuna, akwai kafofi da yawa da suke ɗauko hotunan na ake ɗora su a kafofin social media globally a duniya. To idan kika riga kika duba jiji, za ki ga cewa irin ta'annatin da ake wa Isra'ila, gaskiyar magana Isra'ila tana cikin tasko. Abubuwan da yake faruwa ba a ganewa da Isra'ila da Amerika suna amfani da monopoly da control na kaka gida suke da shi da kafofin yada labarai don binne gaskiyar lamarin abin da yake faruwa. Suna maye gurbin gaskiya da propaganda da ƙarya da kuma kin ba da labarin ba daidai ba da kuma kin ba da labarin kacokan. Dan matakan guda uku ne su Saboda kifaɗi.
Saboda kifaɗi?
Na farko dai sai amfani da propaganda, labarin kamzon kurege, kirkirar ƙarya, abin da babu a ce akwai, abin da yake da akwai a ce babu. Sannan kuma suna amfani da abin da ake kira misinformation na kin gaya wa duniya gaskiyar lamarin da abin da yake faruwa. Kuma suna amfani da disinformation wajen kin faɗar ma me yake faruwa din, bare a yi ƙaryar ma a yi masa kwaskwaro yadda duniya za ta karɓe shi. Saboda haka irin bala'in asarar da suke, jiya muna program da ke akwai news ba da muka karanta na cewa Isra'ila ta gamu da hare-hare masu tarin yawa daga ƙasar Iran. Kuma in kika duba furucin shi Ayatollah sabon nan wanda ya ɗare kan karagar mulkin, Mujtaba Ali Khamenei, ya ce mu yanzu ma bamu fara komai ba, wasa farin girki yanzu ma muka fara. Idan Amerika tana amfani da propaganda domin ta yaudar hankalin duniya, to Iran ta kware da amfani da psychological war, yadda za ta saka tsoro, kuma tsoro ne wadda za ta sake take saka shi a zuciyoyin abokan gabata. Ba kuma tsoro bane mara tushe, a'a, tsoro ne ake baku: za mu kaza, za mu striking, za mu kai hari guri kaza, za mu amfani da muggan makamanmu. Ba tsoratarwa ba ce empty tsoratarwa, da gasken suke abin da suka faɗa a zahiri za su aikata shi, kuma ba su taɓa dawowa da baya ba.
Amma duniya na mamaki, shin wani irin haƙuri da Iran ta yi, ana ta zunguranta, ana ta takalarta, amma ta yi lif, sai a yanzu ta gaggaba take ta karyawa, kuma kamar karayar ba ma bata gama ba tukuna. Wani irin haƙuri ne haka su gwamnatin Khamenei suka haɗiya? Ƙwayar haƙuri wace iri ce wannan tasu da suka haɗiya tsawon shekaru 40 zuwa 50, ana takula su, ana matsar su, ba su taɓa cewa cas ba duk sa'ilin da aka ce musu kule?
Wato Abin da yasa suka dan ake ganin kamar sun yi haƙuri, kin san shekaru 27 na last Shah of Iran, Sarki Shah of Iran Muhammad Reza Pahlavi, ba ƙaramin tsiya ta ƙasar Iran akai ba, duk da tana da arziki na mai.
sai yanzu.
Ki tuna fa a wannan lokaci, a shekara ta 1953, lokacin da CIA da Mossad aka yi amfani da su suka hambarar da gwamnati ta kishin ƙasa ta shugaba Muhammad Musaddiq. Daga lokacin da Musaddiq ya tafi, aka kawo Sarki Shah, last Shah of Iran, Shah na ƙarshe. Stephen Kinzer ya faɗa a littafinsa, ya ce ba a taɓa samun lokacin da aka tsiya ta Iran ba kamar lokacin Sarki Shah Muhammad Reza Pahlavi, saboda dukiyar Iran gabaki ɗaya sai da ta kasance babu sisin kobo a hannun hukumomin Iran. Kuɗin kaf gabaki ɗaya an yi commandeering ɗinsu, an karkata akalarsu, an kai su bankin Chase Manhattan Bank da ke New York na America. Har aka kai aka kawo America ita take da control na kuɗin Iran. Kuma duk wasu abubuwa masu amfani aka tabbatar da cewa shugabannin Iran ba su da iko a kansu face abin da America ta faɗa da gwamnatocin da suka wanzu tun daga shekara ta 1979. Sun daɗe suna shan wahala. Kin ga a wannan lokaci suka fara da Jimmy Carter a shekara ta 1979. Carter ya tafi, Ronald Reagan ya zo ya term guda biyu. Bayan ya tafi, George Bush ya zo ya wa'adi nasa shi ma har guda biyu, sannan guda ɗaya. Sannan kuma daga nan aka zo aka gangaro irin su Clinton ɗin, aka gangaro irin su Bush ɗin, aka gangaro irin su Obama, aka gangaro tun daga wannan lokaci har aka zo kan Donald Trump ɗin nan. Maganar da ake, Iran tana fuskantar matsaloli, kuma tun shekara ta 1979 aka kakaba mata takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Juriyar da Iran ɗin ta yi har zuwa shekaru 47 ɗin da ake magana a kai. Kuma ɗaya daga cikin darasin da suka koya lokacin da aka haɗa su yaki tsakanin Iran da Iraq da Saddam Hussein da su Ayatollah Khomeini, Ainihin ma Amerika bata ƙyale Iran ba, sai da ta gina gwamnatin Saddam Hussein da makami masu haɗarin gaske da suka kai kimanin dala na guga dala biliyan 40, suka yi supporting ɗin Saddam domin a destroy ɗin Islamic Republic ɗin. Sun daɗe fa suna wa musulunci zagon ƙasa. Wai wani ya fito fili ya ce ba yaƙi yake da musulunci ba, bai san waɗannan mutanen ba, na yi imani. Saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga tun daga wannan lokacin sai suka yi keeping ɗin low profile. Ai shi Stephen Kinzer ɗin ya faɗa.
Ita Iran.
Ita Iran.
Sai ta yi lif.
Sai ta yi lif.
Ta yi kwanciyar mage mai ɗaukar.
Eh, ta yi kwanciyar mage mai ɗaukar rai. Kinzer yake cewa ba wani abu ne yasa aka ga hukumomin Iran suna keeping low profile, saboda mutane ne masu ƙwazo, mutane ne wanda ba sa gudu don wuya, mutane ne wanda ba sa karya, mutane ne wanda Allah ya ba su waɗansu fasihai a cikin ƙasa, musamman nuclear scientists nan da sauran masu ƙere-ƙeren makaman da Iran suke amfani da su. Kinzer ya ce ai in suka ɗaga kara suka ce har yanzu da sauran suna motsi, kafa za a sa a danne su, numfashin ya ƙare gaba ki ɗaya daina jin su. Amma daga lokacin da suka yi lif ɗin, suka zama mage mai kwanciyar ɗaukar ran, aka kai lokaci su kuma ta ƙarƙashin ƙasa suna ta amfani duk da wannan takunkumin tattalin arzikin ƙasar da aka kakaba musu.